Ma kunya da na leƙo a soyayya na biyo, sai na ga na ƙare a tukunya a labari na jiyo, na so ne zan tuntuɓi baya.
Komai yarda ne, ni na yarje karki baya.
Jirgin soyayya ya
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannun mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. To fa, da zafi zafinta, Allah sarki rayuwa. To, da farko dai za mu fara da cewa Allah ka sa mu dace. A masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan kun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. To, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda wato za mu tattauna da ku da kuma fashin baƙi da za mu haɗa ku da malam yayi akan abin da yake faruwa na rikicewan soyayya da zafin soyayya, wato tsakanin Hussaini Libya, wanda aka fi sani da Dr. Hussaini, da kuma mawaƙiya shahararriyar kuma jarumar Kannywood, wato Fati Nijar. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya kaɗan da suka wuce, wanda yake ƙasa da wata guda, akwai wani kilif na bidiyo da ya fita inda wato Aminu J Town ya shigo live, kai ba Aminu J Town ba, Dr. Hussaini Libya ya shigo live inda ya bayyana wa wato Fati Nijar irin yadda yake jin cewa yana son ta, kuma in za ta amince yana ganin zai aure ta. Inda da ƙarshe abun dai ba a samu kaman daidaito sosai ba, ta inda ita dai bata masa wani magana na wulaƙanci ko cin mutunci ba, amma kuma bata ba shi amincewa 100% ba. Inda wani ƙaulin ma ake nuna cewa ita abin da ta ce tana nuni ga cewa shi ai Dr. Hussaini tana ganin shi bai wuce matsayin ƙani a gurinta ba, to don haka ta ya ko za ta ce za ta yi soyayya da shi? To amma duk ba wannan ba ne abin da ya kamata ku san me dalilin da ake ta cece ku ce akan wannan al'amari na wato nuna soyayyan shi wannan matashi Dr. Hussaini ga Fati Nijar. Abin da ya kamata ku sani akan al'amarin shine, shi dai Dr. Hussaini kowa ya sani ɗaya ne daga cikin matasa wanda suka yi ƙaurin suna wajen zagin 'yan Kannywood da kuma arnantar da su, da nuna cewa duk gaba ɗaya 'yan Kannywood ɗin nan mata dukkansu, bai rage ko ɗaya ba, cewa dukkansu karuwai ne, kuma duk wani rashin tarbiyya da lalacewar tarbiyya a gurinsu ya ƙare, kuma a gurinsu ake koya. Inda idan ba ku manta ba, akwai lokacin da ya buɗe baki kai tsaye ya nuna cewa wato matan babban mawaƙin siyasa Alhaji wato Dauda Kahutu Rarara, wacce aka fi sani da Aisha Humaira a lokacin kafin su yi aure da shi wannan mawaƙi Rarara, inda wannan matashi a lokacin akwai lokacin da ya fito yake nuna cewa ita wannan wato karuwa ce, tana bibiyan mutane waye waye, ya faɗi maganganu a kanta dai marasa daɗi, inda da ƙarshe ta nuna irin fushinta da baƙin cikinta kan wannan al'amari, inda har aka samu wasu daga cikin 'yan social media suka taya ta nuna alhini, wanda har ta yi ƙirarin ƙoƙarin lalle za a bi diddiginsa a duk inda yake a ɗauki matakin da ya dace a kan shi, inda dai ƙarshe dai aka ta ba ta haƙuri har aka samu aka shawo kan wannan al'amari. To kwatsam mutumin da ya suna kan wannan al'amari wajen nuna cewa dukkanin wanda suke wannan masana'anta ta Kannywood watan karuwai ne, 'yan iska ne, ba mutanen arziki ba ne. Wai kuma sai gashi yanzu ya ɗauko ɗaya daga cikinsu, wacce ma ita a cikinsu ma mawaƙiya ne, wanda kowa ya riga san yadda mawaƙa suke da wato mummunan shaida a gurin wannan ɗan tahaliki, tunda ba irin maganganun da bai faɗa akan mawaƙa ba, ba irin abin da bai faɗa a kansu ba. To wai sai gashi kwatsam yanzu ya zo ya nuna cewa wai yana son ta kuma zai aure ta da dai abubuwa. Ana cikin haka ne bayan kwanaki da ya je, wato kamar yadda muka faɗa muku, ya nuna mata irin soyayyar da yake mata, inda bai samu shiga sosai ba. To a halin da ake ciki dai yanzu ha ila yau yana nan fa kan bakan shi, bai haƙura ba, kuma yana ci gaba da bibiya. Babban abin da ya ja hankalin duniya a wannan karo, Inda ake ta cece kuce shine ganin yadda ya kafe wato bidiyon ta, aka gan shi maganan kaya irin na malinta ma duk babu, ya sa ƙananun kaya irin na samari da waton hulansa irin facing cap ya sa, ya kuma sa waƙanta ya kafe inda yake sauraron waƙa yana ɗan rangwaɗa kai, inda har yake nuna duk wanda wai ya ji haushi to sai ya ɗauki mataki akan abin da ya aikata. Inda dai wannan al'amari ƙwarai ya jawo cece-kuce a halin yanzu a social media, inda kowa dai yana tofa albarkacin bakinsa. Inda idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ji irin tattaunawar da malam zai yi, ɗaya daga cikin shahararrun fitattun malamai masu yawan tsokaci a TikTok, da ƙarin bayani da jawo hankali da kuma faɗar ra'ayinsu kan abubuwa da kuma sharhi akan dukkanin abin da suke faruwa na yau da kullum a wannan social media, musamman kafa ta TikTok. Da haka yanzu ku biyo mu, da farko za mu fara sa muku maganganun malam, da ƙarshe kuma za mu ƙara kawo muku wani bidiyo na ita ma Fati Nijar ɗin, inda ake ganin cewa gashi nan ta kafe hoton wannan ɗan tahaliki, ita ma ta kuma sanya wannan murya nata na waƙa tana saurara. To da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda ta kaya, sannan kuma ku sa mana ra'ayinku a cikin comment section. Mun gode, mu je zuwa.
Sai na ga na ƙare a tukunya, labari na jiyo, na zo ne zan tuntuɓi baya.
Komai yarda ne, ni na yarje karki baya.
Jirgin
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin takaitacce na wajen Malam Hussein Libya, ni ma kamar haka na gan shi akan TikTok ɗazu da safe. Ina ganin shi ne sauri na yi saving ɗin shi. Na ga daga ciki Dr. Hussein inda ya kafe Fati Nijar kuma ya sau waƙa. Kuma daga ciki sai na ga an rubuta duk wanda ya ji haushi ya ɗau mataki. Sai na ga to mu tun mu ba mu ji haushi ba, abin da ma muke fatan ya kulli ne. Domin na gani a watannin baya, ya kai wata ɗaya ne ko sati 3 ne ko yaushe ne, ana ta haya-haya a cikin TikTok da wajen ma TikTok ɗin, sauran wasu kafafen sadarwa. Wasu su faɗi alkhairi akan soyayyar da shi a Malam Hussein Libya ya nuna akan Fati Nijar, kuma har sun tattauna ta ɓangaren layi, kuma tattaunawa mai mahimmanci mai kyau, kuma na gani kuma da yawa an turo min, kuma abin ya ƙayatar wallahi gaskiyan magana. Kuma ya gwada jarumtar shi a wajen tunkarar Fati Nijar da kuma ainihin zantuttukan da ya yi, ya nuna a babi na magana gaskiya sai a ce masha Allah. Kuma sai na sake samun wannan bidiyo a yanzu ya kafe hotonta kuma ga waƙa ya saki. To shi ne nake ganin a wannan lokacin ta nuna amincewar ta ne ko bata nuna amincewar ta ba, wallahu a'lam. Amma yanzu mu shawarar da muke bayarwa kamar guda ɗaya ce zuwa biyu. Kawai Dr. Hussaini, in dai har kana son yarinyar nan da gaske, duk da na san in ba da gaske ba ne ma ba zai yi ka yi posting ɗinta haka ba har ka komo kuna maganganu haka. Kawai ta ƙasa ko menene, ko ta ɓangaren WhatsApp ko abu makamancin haka, ko ta kiranye a waya, ya kamata wannan al'amarin abu ta ƙasa a samu a daidaita shi. Saboda gaskiya fi sabilillah al'amarin zai yi kyau sosai ƙwarai da gaske, duk da na ga jama'o'i da yawa suna mai da martani, duk da suna ta cewa ka yi ta cin mutuncin ɗan Kannywood, ka yi ta zagin su, ka yi menene, yanzu ma ka ɗauko wata daga ciki ka nuna kana son ta. Da yawa na ji har ma wasu malaman da'awa da yawa sun fito sun yi cin mutunci a haka. Amma ni kuma a wannan lokacin sai ni ga ra'ayina duk ya saba da nasu, cewa dan Kannywood an soke su bisa kan abin da suka aikata, ai ba ƙarya ba ne. Wanda duk yake da hankali a nan arewacin Najeriya, kai da ma inda ba ma Najeriya ɗin nan ba, Ya san Kannywood sun taka rawa sosan gaske wajen ɓata tarbiyyar yaranmu tsakanin mata da maza. Wannan kowa abin da ya riga ya sani ne. Duk mai tsoron Allah ya san wannan magana haka take. To dan an fito an yi musu wa'azi ko an yi musu nasiha ko wani abu mai kama da haka, wani lokacin an ɗauki zafi a kansu, abu ne mai kyau, domin ana samun wa'ansu su cikinsu wanda suke fitowa suna faɗin maganganu marasa daɗi, bayan kuma abin da suke yin baya da kyau. Don so da yawa ni ma ina gani wani lokaci za ga suna kwamedin ayoyin Qur'ani ne fa, ko hadisai, ko kuma ka ga gawa ce, abin da ya shafi mutuwa za ga ana wasa da ita. Mutuwa fa wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana ita lokacin da zai kaure ya koma ga Allahu subhanahu wa ta'ala, ya bar mana ita a matsayin wa'azi. Amma za a gani ana kwamadi da ita, ana ɗauko makara a masallaci, ana wasu abubuwa na ban takaici da an cire ma mutane tsoron mutuwa da makamantansa haka, wadda manzon Allah ya bari dan ta zanto razani a gare mu, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Dan me yasa ba za a yi musu wa'azi ba? Ga ababe da yawa wanda suke yi wanda yake ya saba. Kaga mutum wai ya tara almajirai ba su wuce biyar ba ko shida, ya ɗauko buloli yana ainihin kwamadi da tsangaya. Kana kallon abin da ake mara daɗi, ana kamo ayoyi a birkicin, a ce wai wannan wai duk shi duk wasanni ne. Sannan ga mummunan tabarruc wanda suke yi, bayyana tsaraici da wasu abubuwan da suke wanda bai kamata ba. Mataye ga su nan sun girma, sun ƙi su je su yi aure, wasu su duk ga su nan sun mallaki mota, sun mallaki manyan wayoyi, wanda yake wannan sana'ar a kuɗin da suke samu ba zai ba su wannan abun ba. Wannan kuma kowa riga sani kaulan wahida haka wannan abin yake. Amma duk da haka aka fito ana tunatar da wa'annan mutanen. Kuma yanzu dan mutum ya ga wata ya ce yana so ciki, ya raba ta da wannan abin, wannan masana'antar, shi kenan shi ne wani abin zagi kenan. Kenan ko kuna goyon bayan abin da su Kano ɗin suke yi daidai ne kenan. In ji haka ne kenan kuna goyon bayan daidai ne. Saboda haka duk sa'adin da aka samu wa'ansu suka fito suna maganganu akan a kawo maslaha akan al'amari, a kawo gyara, bai kamata wa'ansu su fito kuma su zo suna sukan wannan al'amari. Gyara fa aka ce fa. Kuma fi sabilillahi kun san wannan barna ne. Kuma sannan wannan barna inda za ta tsaya a kansu, za su mutum zai iya ja bakin shi ma ya shiru ya rabu da su. In an tunatar da su suka ga tunatarwar ba ta yi musu ba, ko an wa'azantar da su suka ga wa'azin bai musu ba, sai kai ma ka ƙyale su, tunda ka iya Allah ya gani ya shaida, mala'iku kuma sun rubuce duk abin da ka riga ka faɗa. Saboda haka abin da yasa ake magana, wannan abin da suke yi illatar da al'ummar duniya yake yi, tunda idan suka yaɗa ma duniya suke, kuma duniya kallo take yi, kuma kun tabbatar da ‘ya'yan al'umma suna tasirantuwa da abin da wannan kwamedin da wannan fina-finan da suke saki yana tasiri ga rayuwarsu, kuma yana tasiri ga yau da gobensu. Ka dinga gani mata suna sa ɗinkuna na rashin mutunci, mace ga ta da sutura a jikinta kamar bata da sutura. To don me yasa ba za a yi musu wa'azi ba? Saboda haka idan an yi musu wa'azi ko an tunatar da su, iyaka in kun ga ko shi Dr. Hussaini a lokacin da yake musu tunatarwa, in akwai abin da ya tsauri, ai da yawa akwai waɗanda suke WhatsApp da shi ko suke da lambobin shi, ku neme shi ta ƙasa mana, sai ku gaya mashi kamar iri wuri kaza da kace kaza a gyara wannan wurin, kamar iri waje kaza da kace waje kaza maganganun sun yi tsauri a gyara su, tunda nema ake yi, nema ake yi a farauto kwakwalensu da tunaninsu akan wannan abin da suke yi su daina. To kaga ana iya bin shi ta ƙasa, amma ba ku bi mutum ta ƙasa ba, ba ku nuna masa ba, kawai kai tsaye kuma ya zo ya nuna yana son wata, kun fito kuna yi ta zagi wasu mummunan maganganu. Dai ina kallo ta TikTok, ni da ban ce komai ba, saboda akwai da yawa wanda ni ra'ayina tun a wannan lokacin tsakani da Allah ya sha bamban da tunaninsu da ra'ayinsu. Ya sama kawai ma kwata-kwata har wannan ƙabiyar ta zo ta wuce, ni ban sa baki a cikin ta ba. To katsa wani wannan ne da na gani, duk abin da za a yi, Malam Hussein, mu shawarar mu abu abin a ƙasa ta hanyar TikTok ko ta.
Hanyar in akwai wasu abokanai su tuntuɓa ta ƙasa, tunda a can ma Nijar akwai wa'anda yake irin su Malam Sunusi, su wane ne da wane ne. Duk na gani su ma sun tofa albarkacin bakin su kuma sun yi maganganu masu kyau dangance da wannan fage ɗin. To ko ta ƙasa ne, in dai ana buƙatar yarinyar nan a yi maganganu. Idan Allah sa ta amince, ai abin da ake nema kenan. Wai wani cewa wasu suna cewa ta fi shi girma, ta fi shi menene. A ni wannan abin yana bani mamaki. Wai abin da Alƙur'ani bai haramta ba, abin da hadisan manzon Allah ba su haramta ba, sunna ta manzon Allah, abin da ko al'ada ba ta haramta ba, babu wani abu guda ɗaya ko a al'adance ko ma a menene wanda ya haramta dan mace wai ta fi ka shekara ba za ka aure ta ba. Ni ban san wannan tunanin ba. Saboda haka kuma in muka dubi tarihin musulunci, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a babi na ainihin auren da ya ma Khadija alaiha salam ko radiyallahu anha, auren da ya mata Nana Khadija, ai ta fi shi shekara ittifaqan, kuma ya aure ta duka ƴaƴansa in ban da guda ɗaya na wajen Mariya Tilkirki, gaba ɗaya ya sami su ne ta hanyar wannan matar. Wannan shi zai nuna maka aure ba faɗa ba ne, ba cin mutunci ba ne, ba zagi ba ne, ba komai ba ne, cike yake da soyayya. Saboda haka ko shi ya nemi wannan, ba faɗa ba komai, Allah zai ba shi zuri'a da ita, zai kuma samu ƴaƴaye da ita, kuma a ganinta ƴaƴaye za su yi, a danganin yanayinta za ta kula da ƴaƴaye, ƴaƴaye kuma za su samu tarbiyya. Cewa tana mawaƙiya da sauransu ba shi ba ne za ka ainihin aibata ta don waƙar da take yi, amma ka san tana waƙa, amma ba ka iya faɗin muggan halayenta. Abinda su kansu duk ɗan kamu ɗin ma suna shaida ta da halaye masu kyau. Ka gani ko? Kuma dukkan al'ada wanda ka gan shi yana ƙera waƙoƙi irin wannan, to fasihin mutum ne. Za ka samu tana da fasaha, kuma sannan wanda za ta auren ba jahili ba ne. Duk wani al'amarin addini ta za ta samu kulawa a kai. Ka gani ko? Saboda haka wannan ba wani matsala a kai fa. Wallahi zai samu 'ya'ya da ita kuma za su samu kulawa yadda ya kamata. Kwarai da gaske. Kuma shi dama aure ne ya cika cike yake da soyayya. Illa irin mu kawai, illa mu wa mu ne kawai muka jahilci aure. Shi yasa a ƙasashen mu za ga aure nan babu kima, saboda ba mu san yadda za mu riƙe matan ba. Mun ban mata kara zube suna ta jahilci. Kai kanka ka aure mata baka ma san menene haƙoƙin matan ba. Yasa duk ga su nan, za ga duk ga su nan, ƙaramar yarinya ma za ga ta zama bazawara, ba ta ma aihu ba. Wani lokacin ma akan gawai za ka ga aure ya mutu, akan kahin zabo aure zai mutu, akan mai na miya aure zai mutu. Gashi nan muna gani da yawa, gashi ana kawo mana ƙararraki, ana neman mu yanke, ana kawo mana ƙararraki da yawa akan aure auren nan. Wallahi duka galibi a kaso 10, na rantse maka da Allah, 9 duk laifin maza ne, ba laifin matan ba ne. Su kuma matan galibi sukan laƙe ma irin wa'annan samarin. Su kuma samarin ga su ba su iya soyayya ba, ga babu sana'a, ga zafin kai, ga babu ilimi, sai jahilci. Yasa ake zaune matan ma kawai ana zaune da su ne, ba a iya zama ba, babu wani abu wanda ake more ma rayuwa cikin auren. Yasa kake ga ana samun matsala. Amma wanda sun ka san ciwon kanshi, shi ya san ciwon kanshi, ita ma ta san ciwon kanshi, ne zai hana a yi wannan auren? Ubangiji Allah ya sa wannan auren da shi Dr. Hussaini da ita Fati Nijar, Allah ka kulla shi. Duk wanda bai so Allah ya kulla wannan auren, to Allah ya mana yamma da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Mu muna murna, Allah ya sa wannan abu ya kullu, Allah kuma ya kulla wannan abin, Allah ya gyara wannan abin, Allah ya kawo matsala a cikin shi. Saboda haka mu muna goyon bayan ya neme ta. Malam Hussaini, duk yarinyar da kake so ka neme ta, daidai ne. Ko jahila ya aura, insha Allah zai ilmantar da ita, za ta zanto mai addini. Ballantana musulma ce yake nema, kuma yadda ta san daraja addininta. Da haka kuma in ya aure ta, ci gaba da karantar da ita zai. Saboda haka Allah ba su nasara, Allah kuma ya taimaka, Allah rufa asiri.
To masha Allah, kamar yadda kuka ji wannan tsokacin malam kenan ta ɓangaren abin da ya faru da Dr. Husaini. Yanzu kuma sai ku ƙara gyara zama domin jin kuma tsokacin malam Game da ita ma Fati Nijar da aka ga ta kafe bidiyon watan Dr. Hussaini ta kunna waƙa na soyayya da yake nuna cewa ita ma kamar tana ciki. Duk da dai maganganu sun fara wato zamawa biyu akan wannan bidiyo, wasu suna cewa Fati Nijar ne da kanta ta haɗa wannan bidiyo, wasu kuma suna ganin cewa a'a, an yi amfani da wani shafi ne wanda ba nata ba, duba da cewa an ga Dr. Hussaini ya manna hoton bidiyon ta ya kafe ya kuma kunna waƙanta na soyayya, to shine ita ma aka yi amfani da wani bidiyon ta da ta ke ɗan rera waƙoƙin nata, sai aka manna hoton Dr. Hussaini a jiki kawai dai don dai a samu followers kuma a samu abin magana. To koma menene, yanzu dai ku biyo mu cikin bidiyon nan domin jin tsokacin malam dangane da wannan al'amari. Idan ya tabbata da gaske hakan ne ma, in ma bai tabbata ba, ko dai ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin abin da malam zai furta akan wannan al'amari. Sannan kuma sai mu ji naku a comment section, ku sa mana ra'ayinku a comment section. Sannan kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana liking a jikinsa, sannan kuma ku dai ƙara sa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa.
San ka ne ya biya mamaye ruhi, san ka ne ya biya mamaye ruhi. Kai nake nuni habibi, kai nake nuni habibi, kai nake nuni habibi, kai nake nuni habibi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. A muna farawa da suna Allah mai yawan rahama, mai yawan kai. Masu sauraro, a daidai wannan bidiyon za ku gan shi takaitacce inda Fati Nijar ta kafe hoton Malam Hussaini take kuma waƙa, kuma ramzin da take yi a cikin wannan waƙoƙin nata yana alamta cewa lallai akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninta da Malam Hussaini, saboda duk waƙoƙin na soyayya, duk da waƙar ta ce, za ka ga tana ishara zuwa gare shi. Saboda haka shi ma jiya muka yi a fastin ɗin bidiyon sa a nan, inda shi ma yake alamta a ramzin da yake yi a kan ita ne. Kaga kenan ya nuna akwai soyayya gagaruma da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu, inda shi Dr. Hussein shi ya fara fitowa ya nuna yana son ta, kuma ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ba shi haɗin kai. Wannan haɗin ya yi, muna fata na alkhairi kuma muna addu'a Allah sanya alkhairi a ciki, Allah kuma ya sa matar shi ce kuma shi ma mijinta ne. Abin da nake so a al'umma su gani, shi aure da suke gani, musulunci ya riga ya tsara shi da nema auren da wanda ya kamata ka aura da kuma wa'anda musulunci ya ware ya ce ana auren su saboda wasu ɗabi'u guda huɗu. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tilka mara'atu li arba'in, ana auren mace li arba'in saboda wasu abubuwa guda huɗu. Na farko, ana iya auren mace limaliha, saboda dukiyarta. Idan mace ta zamana tana da kuɗi, kai kuma kake ganin ka iya kasuwanci, saboda haka za ka iya amfanar da kanku ta hanyar wannan kasuwanci, to kana iya ka auri mace saboda kwaɗayin haka. Domin menene? Ka nema ma kanku rayuwa mai inganci. Musulunci ya halatta kuma ana yin haka, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa haka. Wani jamaliha, musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana iya auri mace Saboda kyanta, ko da ka aure ta wasu ƴaƴayen sun biyo ka, to wasu za su biyo ta. Saboda haka kenan za a sami iri, za a sami kyawawa a cikin ainihi zuriyanka, a cikin ƴaƴayenka. Saboda haka, saboda kwaɗayin irin wannan, ana iya a auri mace saboda wannan manufa ɗin. Sannan abu na uku ya ce wal hisabiha, annabi kenan, ana iya a auri mace saboda darajanta, darajar da take da ita, ba ita karan kanta ba, iyayenta ne suke da daraja. Ta yi gidan wani basarake ne, ko wani ɗan majalisa, ko gwamna, ko ciyaman, ko wani malami mashhuri, ko abun da yake makamancin haka, ko irin wasu mutane al'umma da ake ganin mutuncinsu. To kana so ka danganta zuriyanka da wannan, wato wannan sababin, kana so ka danganta zuriyanka da wannan ɗan majalisa ɗin, ko gwamna, ko sarki, ko wani malami. Kana so zuriyan kai danganci da wa'annan, to kana iya auren mace saboda wannan manufar. Haka wadinuha, haka ana auren mace saboda addininta. Kana ganin cewa ita ma'abuciya addini ce, tana kulawa da ibadodi sosai, tana kulawa da neman ilimi. Saboda haka ana iya aure mace. Duka wannan ababen guda huɗu manzo Allah nuna mana ana iya aure mace saboda su, kuma kowanne ka aura dan shi yayi. Duk da zaɓin manzon Allah ya ce ka auri zatuddin, amma kuma wa'annan ma ba laifi ba ne ka aure su, saboda ainihi in ka aure su, musamman in mace mai dukiya ce, za ku yi amfani da wannan dukiyar ku yi ta gina addini da shi. Dan ni na gani wurare da yawa. Saboda haka kaga kenan manzon Allah shine ya ba mu izinin cewa kuma ko kuma shine ya gaya mana hanyoyin da ake bi a nemi mace dan shi. Sannan wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Haka Allah ya sanya soyayya. Yanzu idan ka kalli yanayin yadda shi Malam Hussein yake son wanda yarinya da yanayin yadda take son shi, domin da na ga wannan bidiyon sai na koma na shiga a cikin pejanta, da na shiga shafinta na ga duk sababbin bidiyo sun kai kamar bakwai, duka duk ta yi posting ɗin bidiyonsa ko kuma hotonsa, tana waƙoƙin da suke alamta tana son shi. To kaga in ba soyayya ne ya kawo haka? In babu alaƙa mai ƙarfi ne ya kawo haka? Ka gani soyayya ta shiga. Dama ana buƙatar kafin ka nemi mace da aure ya zama da soyayya, ka ja ra'ayinta, ku shirya, ku daidaita, ta zanto tana son ka, saboda a kauce ma ƙiyayya. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun gwada tana son shi, na fahimci haka, yana son ta, na fahimci haka. Saboda haka ne ya kamata su yi? Kaga kenan sai su je a ƙasa, ko ta hanyar waya, ko WhatsApp ko wani abu makamancin haka, wanda yake za su daidaita har Allah maɗaukin sarki ya cika ma kowanne daga cikinsu gurinsa, tunda kowanne gurinsa shine ya yi alaƙa da ɗayan. Allah ya ba da nasara, Allah sa hakan kuma shine mafi alkhairi. Lalle mun yi murna, kuma muna ainihin jama sauran wasu al'ummomi da suke faɗin lalakun magana, maganganun da ba su da kyau dangance da wa'annan masoya. Saboda haka duk maganganun da za ku faɗa sun zanto na banza. Sa'idin da aure, ko kaso ko kakaso, addini ne kuma ibada ce khas wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya aure ya zanto ibada, kuma ibadan ne. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari sa'idin da kake gaure yana so ya ɗabbaƙa wata ibada, kamata yi ka kama masa, ka faɗa masa maganganu masu kyau wanda za su ƙarfafa sa, ba maganganun da za su zo su raunana shi ba, har abin da yake so ya janye ko ta janye. Sakamakon an haɗa auren, an haɗa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da ake buƙata kenan. Saboda haka wani ba zai taso ya nuna maka ga wadda za ka aura, tunda kai malami ne sai kayi kaza, sai kayi kaza. Kenan umarninka ne zai bi ko a'a abin da manzon Allah ga mutum shi mutum yake akai.
Abin da manzon Allah faɗa shi ake akai. To kai menene amfanin ba da shawaranka? Kaga batta da amfani tunda ba a son shawaranka, tunda ba a nema ba kenan. Saboda haka kawai aka rama kalla ko ƙaramin ustazu, ka je ka yi amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum, ɗaya daga cikin ku imanin shi ba zai cika ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Sai ka so ma kanka, ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Ka je abin da duk kake so ma kanka ka so ma mutane. Kuma in ka tashi magana, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wa qulu lin-nasi husna, ku gaya ma mutane magana mai kyau. Ba daidai ba ne ku duk wannan kazamin da wawwaran bakin shi ya shigo da maganar da ba a sa shi ba, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, maganganun da ba a buƙatar su. Kawai aka rama kalla, alheri ake buƙatar ka faɗa. In ba za ka faɗa alkhairi ba, ka tafi kawai, dama ba a gayyace ka ba. Saboda haka a mu a nan muna roƙa masa alkhairi. Ubangiji Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa matar shi ne shi mijinta ne. Allah kuma ka tabbatar da haka din, Allah ka tabbatar da haka. Abinda muka faɗa daidai a ciki, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Salam.
To masha Allah, da fatan kun saurari takaitaccen bayani da malam ya gabatar a kan shi Dr. Hussaini tun daga farko, da kuma bayanan da ya rufe da su da ƙarshe akan ita Fati Nijar. Inda akwai wani abu da ya faɗa cewa wato bayan ya ga bidiyon ya yi ƙoƙarin shiga fejinta, inda kuma ya ga wato an posta bidiyoyi wanda aƙalla sun kai guda 7, wanda kuma a jikin bidiyoyin an kafe Dr. Hussaini, wanda hakan yake ƙara tabbatar masa, yake kuma ƙara alamta masa cewa kamar yadda Dr. Hussaini fa yake nuna wa duniya cewa yana son ita Fati Nijar ɗin, to ita ma Fati Nijar ɗin yanzu fa ko da daga baya can bata karɓi soyayyen sosai ba, to yanzu fa ita ma ta faɗa tana ƙaunansa. Wanda bayan da za mu ƙara a nan shine, kamar yadda wasu suke maganan cewa shi wannan feji da malam yake tunanin ya samo kamar na Fati Nijar ne, wasu suna ganin cewa ba shi ba ne ainihin feji na Fati Nijar, illa iyaka kawai wasu ne in ma dai masoya in ma dai maƙiya suka buɗe fejin suke sa bidiyoyi na Fati Nijar kuma suke wallafa abubuwa cikin bidiyon da irin wannan salo. Wanda a zahirin gaskiya ba ma kiran wanda suke irin wannan aiki da cewa masoya, domin suna wallafa abin da zai iya jawo hayaniya ko ruɗani ko shakku ko dai wani abu makamancin wannan. Da haka wanda zai yi wannan kuwa aikin ba za a kira shi masoyi ba, tunda irin waɗannan sun sha haɗa rigima a social media. Sai ka ga wani abu ya faru tsakaninka da wani, ko kuma baka san abu kaza ya faru ba tsakaninka da wani, kawai sai a ɗauki hotonka ko bidiyonka a manna a jiki, sai a sharhi wanda yake ba na daidai ba, ko kuma a yi wani abu wanda zai alamta dai saɓani a tsakanin mutane. To irin wannan abun ba daidai ba ne kuma ba soyayya ba ne. Kuma mafi yawancin wanda suke irin wannan abu sukan duba wani yanayi wato na wani abu in ya zo wanda yake trending, to sai su ɗauke shi a kaikaice a wani salo wanda zai iya jan hankalin mutane, wanda ba wani abu suke watan nema ba illa ya kasu a musu kallo, a musu liking, a musu sharing, a samu mabiya. Sai su haɗa wani abu wanda zai iya ba su wannan abun da suke buƙata, wanda da yawan mutane ba za su iya gane cewa wannan account ɗin an buɗe shi don wannan manufa ba ne, account ne mara kyau. Ƙarshe su kuma buƙatansu ta riga ta biya. In abun haɗin faɗa ne, sun riga sun haɗa faɗan da za su faɗa. In abu ne mara kyau ko ba mene dai, sun riga sun haɗa abin da bai dace wanda ba shi ne akan tsari ba, wanda mutane da dama kuma sun bi wannan account ɗin suna da zato, ma'ana kyakkyawan zaton cewa abin da suka gani nan shine wato na gaskiya. To Ubangiji Allah ya kyauta. A da ƙarshe abin da za mu ci a nan shine, kafin mu ƙarƙare da ku, idan abin da ke zato ɗin ya tabbata kamar da shi Hussaini yanda yana son Fati Nijar ɗin, ita ma kuma in hakan ne da gasken tana son shi, To idan haka mafi alkhairi, addu'ar da za mu musu shine Allah ya tabbatar musu, Allah ya ƙulla wannan al'amari. In ko ba alkhairi ba ne, to Allah ba kawo mafita, ya zaɓar da mafi alkhairi. Kada a manta dai mana like a jikin wannan bidiyo, share.